Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 74. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda zumar da take bashi ne ya ɗiga a gefen bakin ta, ta matso ta sa harshen ta ta lashe gaba ɗaya. Sun ma manta da wasu halitta zaune a gurin suna jiran su. Alamar wutar kyamara ya hankaltar da Ma'aruf, yana ɗagowa ya ga Hajiya Rahama ta saita wayarta tana ta ɗaukar su hotuna. Muryarsa a ɗan fusace ce, "Me kike haka, anti?" A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kun burge ni ne yasa na ɗauke ku hoto. Ta miƙe ta ƙaraso har inda suke tana nuna masa. Ka gani, kun yi kyau sosai, mun gode, amma ki goge. Me ka ce? Ki goge, ya sake faɗa zuciyarsa a dage. Wani irin baƙin ciki ne ya ciki zuciyarta, dama ba wai sun burge ta ba ne, hasali ma haushi suka bata. Ta dai ɗauke su ne ta ajiye ne ko wata rana ma zai mata amfani. Amsar wayar yayi ya goge da kanshi ya miƙa mata, jiki a sanye ta juya ta koma mazauninta. Ya Ma'aruf, ba haka fa. At least ya kamata ka girmama ta, yayar matarka ce. Gaskiya ban ji daɗi ba kuma raina ya ɓaci. Har Allah ya sa ma ki ji daɗi. Na ce kar Allah ya sa ki ji daɗi. Shi ran naki ma ya daɗe ma bai ɓaci ba. Na kawo miki omo da haifo ma ki wanke sai yayi fari ko? Kin ji ko? Ai bata san sanda murmushi ya bayyana fuskar ta ba. Ki ci abinci, ina zuwa. Ya miƙe nufi inda Hajiya Rahama take, ya zauna yana fuskantar ta ba tare da ya kalli ma inda Suhaima take ba. Gani anti. Hajiya Rahama ta numfasa sannan ta soma magana a sanyaye. Dama akan abin da ya faru ɗazu ne, kamar yadda na soma faɗa maka. Suhaima ta kira ni tana kuka take koro min, sai dai kan ban ji daɗin abin da ta yi ba. Ban ji daɗi kwata-kwata abin da ta ma Ummita ba. Na yi mata faɗa sosai don ma ban ga abin da ya shafe ta ba. Ummita matarka ce, kana da damar yin duk abin da kake so da ita, sannan ka faɗa mata abin da kake so a lokacin da kake so. Wannan dalilin yasa na zo da kaina domin na baka haƙuri, ita ma kuma ta baka haƙuri, sannan ta bawa Ummita haƙuri. Abin da ka san idan ma an maka zaka ji ciwo, kar ka yi wa ɗan uwanka. Na yi mamaki matuƙa saboda kullum muka haɗu da ita, banda yabon Ummita da Jidda kai har da ma zuriyarka gaba ɗaya babu abin da take, sai gashi yau ta yi abin da ya fi ma komai ɓata min rai. Ka yi haƙuri don girman Allah, ba za ta sake aikata makamanciyar haka ba. Ki tashi yanzu ki durƙusa har ƙasa ki bashi haƙuri. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke yana jin furucin Suhaima, ta miƙe ta isa har gabansa ta durƙusa bisa gwiwowinta, ta haɗe hannuwanta duka. Ka yi haƙuri. I'm really sorry Habibi. Na yi kuskure kuma insha Allahu ba zan sake aikata haka ba. Ka yafe min. Wancan ma sharrin zuciya ne. Sharrin shaiɗan ne da zafin kishinka. Shi ya sanya ni har na aikata haka, amma ba halina ba ne. Ya lumshe idanuwan shi ya buɗe, kuma ya riga da ya wuce, ki tashi. A'a, ba za ta tashi ba sai Ummita ta zo ta roƙe ta, dan ina jin Ummita a raina kamar ‘yar uwata. Ta yi magana tana tsine musu a zuciyarta domin abun ita ma ƙona mata rai yake. No need aunty. Suhaima ba za ta roƙi Ummita ba tunda har ta yi nadama kuma ta bani haƙuri, shikenan komai ya wuce, ita ma za ta haƙura. Wayo Ma'aruf da Wayyo Ma'aruf, ai da ka bari ta bata haƙuri don gobe ta kiyaye. Ta miƙe a fusace tana nuna ta. Da girmanki amma kika dinga abu kamar wata ƙaramar yarinya, a kanki aka so maki shi? Wallahi daga yau kika sake kira na, kika ƙara kira na akan irin wannan iskancin ko? Ta ɗaga hannuwanta za ta sauke wa Suhaima mari, duk dai na barazana. Cikin zafin nama Ma'aruf ɗin ya tare marin da Hajiya Rahama take shirin kai wa Suhaima, yana ƙaƙalo murmushin dole. Haba anti, ya zaki marar ni mata a gabana? Abin da ya faru kuskure ne kuma ta nemi afuwa. Muna saɓawa Allah mahaliccin mu ma mu dawo mu nemi gafararsa kuma ya yafe mana. Bare mu 'yan Adam, na yafe mata duniya da lahira. Don haka in dai akan wannan ne ba sai kin ce komai ba, na riga na yafe mata. Tsaki Hajiya Rahama ta ja tana furzar da numfashi ta ce, na san ma da haka, amma da ka bari na sake ganar da ita kuskurenta, abin da ta aikata ba daidai ba ne. No aunty, ba sai kin kai hannunki a jikinta ba. Suhaima na jin furucin Ma'aruf, daɗi ya mamaye zuciyarta da gangar jikinta. Ta faɗa tattausan jikinsa tana kuka, tana ta kuka irin alamar kukan nan dai na da na sani, amma ita tana kuka ne na farin cikin yadda mijinta ke ƙaunarta. Da ma za su kasance a haka har ƙarshen rayuwarsu, da ta fi kowa farin ciki.
Shiru dukkaninsu suka yi, babu wanda ya sake magana, suna fitar da numfashi a hankali. Suhaima ta lumshe idanuwanta tana jin sanyi a cikin ranta. Cikin wani irin tashin hankali Ummita take duban Suhaima da ke makale a ƙirjin Ma'aruf. Take zuciyarta da gangar jikinta ya soma rawa. Ai bata san haka take matsananciyar kishin mijinta ba sai da ta ga Suhaima makale da shi. Allah ne kaɗai ya san irin azabar ciwon da take ji a zuciyarta, sai dai ta yi ƙoƙarin danne abin da take ji saboda ba ta son zubar da kima da mutuncinta a gaban antin Suhaima har ma da ita kanta Suhaima ɗin. Suhaima kuwa wani irin sanyi ne ya dinga bin sassar jikinta, zuciyarta tana yi mata sanyi, ta rage jin raɗaɗin azaban da ta shiga a awannin da suka gabata a baya. Ko babu komai Ma'aruf ya nuna mata tana da muhimmanci a rayuwarsa. Sake lafewa ta yi a faffaɗan ƙirjin shi da ke fidda ƙamshi tana sauke shashsheƙan kuka na makirci. Kin ci darajar Ma'aruf, yau da abun da zan yi miki wallahi sai kin yi mamaki na. Tana gama faɗar haka kawai ta juya fu kamar gaske ta nufi ƙofar fita tana sauke numfashi. A hankali ya shiga shafa bayan Suhaima yana rarrashin ta duk akan idanun Ummita. Tana zaune tana kallon su har sanda ma Suhaiman ta fuskance shi hawaye na bin kuncinta. I'm really sorry habibi, ba zan sake ba. Ta faɗi haka tana haɗe bakin su guri ɗaya ta soma tsotsan bakinsa. Tun yana ƙi har ma ya shiga maida mata martani. Dan dama Hajiya Rahama ta riga ta koyar da ita yadda za ta rama abun da ake mata cikin rawar sanyi, babu ma faɗa babu kuma tashin hankali. Ganin tsayuwa na neman gagaran su ta soma jan su suka nufi kofan fita tare tana makale a jikinsa. Take hankalin Ummi ta ya ƙara tashi, jikinta ya kama rawa. A falon ta Ma'aruf yake biye ma matarsa don samun mamorarta ko domin a tozarta ta. Wani irin soyayya yake ikirarin yana yi mata wani iri ne, idan har ma zai yi aikata haika akan idanuwanta a cikin ɗakinta ai bai cancanci ta amince da kalamansa ba. Kalamansa za su kasance ƙarya da yaudara ne tsagwaransa. A matuƙar sanye ta miƙe, zuciyarta na bugawa da ƙarfin gaske, suna dab da barin falon ta ƙaraso inda suke cak, ta riƙe tsintsiyar hannuwansa ya tsaya haɗe da juyowa yana kallonta, kana ya ɗago ya ɗan dawo baya. Tsura masa narkakkun idanuwanta ta yi tana kallonsa, numfashinta na ƙoƙarin tsayawa. A kallo ɗaya da ya mata ya fahimci zallar damuwar da ke tattare da ita. Her face with silent smile. Ta kai hannuwanta ta ɓamɓare hannun Suhaima a hankali, jikinsa na yana aika mata da wani irin kallo mai haɗe da murmushi, kana ta maye gurbin Suhaima a ƙirjinsa ta hanyar fuskantar ta. Kar ki manta har yanzu ina cikin lokaci na, kina iya kama gabanki har zuwa sanda zai dawo hannunki. Tana gama faɗar mata haka kawai ta juya tana fuskantar shi tana tsuke ƙaramin bakinta. Kallonta kawai Suhaima take cike da mamaki da al'ajabi, yayin da Ummita ta yi kamar ma bata san da wata halitta Suhaima a wurin ba. Muryarta a raunace ta ce, mu je daga ciki. Ko? Ta yi maganar cikin salon jan hankalin Ma'aruf. Ma'aruf ya ma kasa magana, ta kamo hannuwansa ta sarƙe a cikin nata ta soma tafiya da shi, numfashinta na fita da ƙarfi. Ita kaɗai ta san yadda ta ji a lokacin da Suhaiman ta haɗe bakin su tana tsotsa, tana jin kamar ma zuciyarta ta kama da wuta. Nan suka bar Suhaima tsaye buɗe da baki da ido tana kallon bayan su. Kwakwalwarta ce ta shiga caji, lallai na yi saken da yarinyar nan ta yi ƙarfi a zuciyarsa, amma da sannu zan ganar da ita kuskurenta, don ma ba a shiga tarak ɗina a wanye lafiya. Na yi wa kaina alƙawari sai na sa wuƙa na raba tsakaninsu ta ƙarfin tsiya. A fusace ta juya ta bar falon tana surutai ita kaɗai, wanda ita ta san abin da take faɗi tunda sauran a zuciyarta take yi. Ummi tana shiga ɗakinta da Ma'aruf ta saki hannuwansa tana juya masa baya. Yana tsaye yana kallon ta ta shiga bayi ta bar shi. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke ya zauna bakin gado yana dafe da goshinsa. Bayan kamar minti 5 ta fito ɗaure da tawul tana wata iriyar tafiya na ɗaukar hankali. Yana ganin ta yi miƙe da sauri ya kai hannuwa zai riko ta ta goce. Ta raba ta gefensa ta tsaya a gaban miro tana goge jikinta da gefen tawul ɗin da ke ɗaure a jikinta. Bai yi fushi ba ya matso ta kamar za a shige jikinta, ta yi saurin juyawa tana tokare hannuwanta da ƙirjinsa. Kar ka so mata bani, ta faɗa tana matsawa daga gare shi, fuskarta a haɗe tamkar ma bata taɓa yin dariya a rayuwarta ba. Wani irin yanayi mai sarƙaƙiya da wata iriyar mara misaltuwa ne ya ziyarci zuciyarsa da ma gangar jikinsa gaba ɗaya. Tsantsar mamakin Ummita yake, ya dinga binta da idanuwa yana kallonta. Ta ɗauko wata riga iya gwiwa mai hannu a harmless, ta zo dab da shi ta sake tawul ɗin jikinta, bumbum ɗinta da dukiyar fulaninta gabaki ɗaya suka bayyana a waje. Wani abu da ya tsaya masa a makoshi yayi saurin haɗiyewa, ya kasa kifta idanuwansa akan ta yana kallonta, yana mamakin sauyawarta a lokaci kankani. Ta zira rigar a jikinta ta sake komawa gaban miro Tsaya tana tattara gashin kanta guri ɗaya. Ya matso dab da ita ta yadda kowannensu zai iya jiyo bugun zuciyar ɗan uwansa. Ya riƙo hannuwanta ya zauna, kana ya zaunar da ita kan cinyarsa, ya tsura mata manya-manyan idanuwan shi yana kallon ta. Duk yadda ya so ya sanya ƙwayar idanuwan shi a cikin nata, ƙin yarda ta yi, dan kallon su kawai zai iya sa ta kasa aikata komai. Ya riƙo yatsun hannuwanta a cikin nashi yana murzawa, muryarsa a sanyaye ya soma magana. "Me ne miki kika canza min lokaci ɗaya?" Tambayar da ya mata ya sa numfashinta ya soma fita da ƙyar. Idanuwanta suka cicciko da hawaye, fuskar shi ya danna ƙirjinta yana kissing ɗinta tsakiyar breast ɗinta nan da suke a haɗe a gurin gwanin ban sha'awa. Da ƙyar ya samu ya saki ƙwaƙƙwaran ajiyan zuciya a lokacin. "Me ne miki ƙaunata? Zuciyata ba za ta iya jurar ganin fushinki ba." Gaba ɗaya ta ɗimauce saboda lasar ƙirjinta da ya zarce da shi yana ƙoƙarin cafko nipple ɗinta. Kawai dai ta sakar mishi kuka a lokacin, domin ba za ta iya hana shi ba, kuma ba za ta iya furta abun da ke cikin zuciyarta a lokacin ba. "Subhanallah, har abun ya kai da kuka? Ki taimaka ki faɗa min." Yayi maganar yana ƙoƙarin haɗe bakin su. Ta yi saurin fisgewa daga jikinsa tunda ya sake mata bambam ɗinta. Kar kai kuskuren haɗa jikinka da nawa, bare kwatanta shan bakina. Take kwakwalwarsa ya fahimtar da shi komai. Murmushi ya yi mata mai narkar da zuciya cikin farin cikin nuna kishinsa da ta yi, ya ce, "Na fahimci komai, amma ai abin da Suhaima ta yi ba laifi ba ne." Muryarta a cike da tashin hankali na ce, "Dama na ce maka laifi ne? Duk abin da za ku yi ku yi, ina ruwana, amma har kar a sake min makirci a ɓangare na, bana buƙata. I can't take it. Na furta muhimmancinka gare ni a gabanta, na faɗa mata duk abin da za ta soma miki, ta gama da ni kafin ta yi miki. Alhalin na san hakan kuskure ne, kuma ma abu mafi ciwo ga zuciyar duk wadda ma aka yi wa haka. Ta danna zuciyarta ta biyo ni tare da yayarta ta bani haƙuri har ke. Dan ta yi kissing ɗina shine zaki ɗaga hankalinki a kai? Na ce dole sai ka so ni? Na ce dole sai ka so ni? Na ce dole sai ka yi min abin da kake min? Ko na ce dole sai ka faɗa mata muhimmanci na a gurinka? Well, ni duk ba damuwata ba ne wannan. Kar ka sake cewa kana so na, dan na ƙaryata wannan kalmar. Na gode wa Allah da zuciyata ma bata kamu da son ka ba." Ta ƙarasa faɗa tana hura masa hanci haɗe da miƙewa za ta wuce. Ya miƙe jikinsa na rawa ya fisgo ta ya rungumo ta a jikinsa tsam. Yana sauke numfashi a tsanake ya ɗago kanta yana girgiza mata kai. Sannan ya jingine bayanta da bango yana wuci kamar wani zaki. "Ke kaɗai ce a cikin zuciyar Ma'aruf. Da zan kasance tare da ke muddin rai, to ina buƙatar haka. Kin ishe ni ƙarasa rayuwata har abada. Ki tsaya ki yi tunani da kyau. Ta ya za ki ƙaryata soyayyar da nake miki? Na san kina ji da zurfin tunani a koda yaushe. Ki tsaya ki yi tunani da kyau, zuciyarki na maƙale da tarin ƙaunata. Za ki iya yin komai a kaina, amma baki isa ki nisanta gangar jikinki da ni ba. Understand?" Ƙwayar idanuwa da hawaye da ke cikin idanuwanta da zuciyarta na san duk nawa ne. Idanuwanki suna cikin wani yanayi a duk sanda suka sauka a kaina. Murmushinki shi ma nawa ne. Ya busa mata numfashinsa yana shafa fuskarta zuwa lips ɗinta da wannan ƙanshin naki. Ya kai hannuwansa ya shafa sumar kanta, shi ma wannan nawa ne. Hatta gashinki, gashin jikinki nawa ne. Komai naki nawa ne. Muddin rai, kalli cikin ƙwayar idanuwana ki ce ƙarya ne ba kya so na. Faɗa min ƙauna. Ta yaya za ki kasa fahimta ta don wannan ƙaramar matsala ta gifta a tsakaninmu? Eh? Bayan ba yau ne karo na farko da Suhaima ta taɓa kissing ɗina a matsayin ta na matata ba. Ke ma kin san dole hakan yana faruwa tsakaninmu. Yana faruwa amma ba a kan idanuwana ba, kuma ba ƙazantar kuma ƙazantar da mutum bai gani ba tsafta ce. Ta ƙarasa magana tana rushewa da wani sabon kuka, tana yin magana da ƙyar da ƙyar magana yake fita a bakinta domin yanayin da take ciki na damuwa. Ya sassauta runguma da ya yi mata, "Kin ga, idan za ki yi fushin ki ki yi mai ma'ana, kar ki ɗaura min laifi bisa wani ra'ayinki. Dukkaninku matana ne, me laifi dan kin Ta yi kissing ɗina a gabanki. Ya sake matsowa ya matse ta kamar zai raba jikinta gida biyu. Ya ɗaura bakinsa saman nata yana hura mata iskar bakinsa yana dubanta. Idanuwanta cike da ƙwalla ta kawar da fuskar ta gefe, ta ƙi kallonsa sannan ta ƙi masa magana. Ya sake matso ta yana zagaye hannuwansa da ƙugunta. Kin yi shiru, ki yi magana mana, ko kina so na kasance mara adalci ne a gurin Allah? Ya karasa magana a fusace yana sake matse ta faffaɗan ƙirjin shi. Ki yi magana, me yasa zaki min haka har da ma ƙaryata soyayyar da nake miki? Hannunta ta kai ta tokare ƙirjin shi da shi. Ya Ma'aruf, dan girman Allah ka bar ni, bana buƙatar komai daga gare ka. Dan Allah ka bar ni, bana son damuwa da tashin hankali. Tsura mata kyawawan idanuwan shi yayi yana kallon ta cikin zallar ɓacin rai. Me ne wanda ma ba daidai ba? Ki faɗa min. Ina son na sani. Ban taɓa expecting haka daga gare ki ba, ƙauna. Sai dai kan hakan yasa na fahimci maƙaryaciyar zuciyarki da ke nuna tana so na, alhalin ma ba haka ba ne. Na ƙaryata kulawarki gare ni. Ya karasa maganar kirjinsa na dokawa da ƙarfi, idanuwan shi na akan ta, ya juya a fusace zai bar mata ɗaki. Har ma ya ɗaura hannuwansa akan handle ɗin ƙofa ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Ba kya son tashin hankali, ba kya son damuwa, ki bar issue ɗin ya wuce, shine zaman lafiyar ki da ni. Ya buɗe ƙofa ya ƙarasa fita kai tsaye gidan ya bari zuwa masallaci don lokacin sallar magariba ta yi. Yana fita ta durƙushe a ƙasa ta saka fuskar ta a matsakankanin cinyoyinta tana wani irin kuka. Ba zan yarda da cin fuska ba. Duk lokacin da kake tare da ita bana shiga rayuwarku saboda bana son damuwar da za ta damu zuciyata. Ba zan ɗauki wannan salon ba kuma wallahi sai na faɗa wa Umma. Ta faɗi haka a ranta tana ci gaba da kuka wanda babu mai rarrashinta a lokacin. Wata iriyar mahaukaciyar dariya Hajiya Rama ta kwashe da shi tana juyi a tsakiyar falo. Suhaima kamar ma wata mahaukaciya. Kin ga yadda ake biyowa ko? ‘Yan iska irin su Ma'aruf haka ake bi da su. A kullum ba za ka gaji faɗa miki kalmar ki dinga ɗaga musu ƙafa da kawar da idanuwanki a kansu ba. Na sha gaya miki wannan magana. Wallahi da makirci kaɗai za mu iya raba tsakaninsu. Kan na sake jin kin yi tari a kansu. Suhaima ta ɗaga mata kai, ki kwantar da hankalinki, gobe zan zo da Mutsaf ya yi mana abin da boka ya buƙata, kar ki manta ki tabbatar da kin samu sperm ɗinsa ko boxer ɗinsa. Suhaima ta ce duk wannan mai sauƙi ne, aiki yayi. Ya ma ya gama Bashir. Misali ne akan ki, kalli yadda ya dawo, ni har ma tausayi yake bani, shi ma wannan ɗan iskan mijin naki bayan ana tsaye akan shi da sai ma yadda kika yi da shi. Tana gama faɗar haka kawai ta fita, Suhaima na biye da ita a baya suna maganar ƙasa-ƙasa wanda Allah kawai ya san abin da suke tattaunawa. Da misalin ƙarfe 9 na dare ya shigo ɓangaren Ummita, bai iske ta a falo ba, dama kuma zuciyarsa ta faɗa masa ba za ta zauna zaman jiransa ba. Ya kulle ko ina sannan ya nufi ɗakinta, ya murɗa handle ɗin ƙofar a buɗe, numfashi da ajiyar zuciya ya sauke a tare sannan ya shiga ɗakin duhu, don haka ya soma laluɓen makunnin wuta. Ya kunna haske ya haskaka ɗakin, kwance ya ganta akan gado ta juya wa ƙofa baya. Ƙarasowa ya cikin ɗakin sosai ya kulle ƙofar ya soma ƙoƙarin cire agogon hannunsa ya ajiye a gaban miro ɗin, ya ciro wayoyinsa ya ajiye, ya shiga bayi ya yi wanka ya fito yana goge jikinsa. Ganin suna fuskantar juna ya sa ta juya ɗayan ɓangaren. Ya sanya vest da boxer, ya gama shirin bacci, ya feshe ilahirin jikinsa da turare mai sanyin ƙanshi. Ya hau kan gado ya canza hasken ɗaki zuwa dim light, ya kwanta a bayanta yana janyo ta jikinsa. Ta yi saurin matsawa cikin zafin nama ya birkito da ita ta gaba ɗaya ta zube a jikinsa. Hancinta ya sauka daidai inda ya fi jin ƙamshin turarensa. Ta lumshe idanuwanta, ƙirjinta na matsananciyar dokawa. Ya zagaye hannuwansa duka ƙugunta ya soma wasa da sassar jikinta. Ƙememe ta ƙi yadda da shi, ta dinga mutsu-mutsun sauka a jikinsa. Ya zare hannuwansa ya ɗago ta ya zaunar da ita, shi ma ya zauna yana kunna wutan ɗakin yana tsare ta da manya-manyan idanuwansa masu bugar mata da zuciya. Shiru yayi yana kallon ta. Lallai yayi sakin da Ummita ta raina shi da yawa. Kenan bata ji abun da ya faɗa mata ba ɗazun da zai fita. Me haka? Ya faɗa yana tsare ta da idanuwa cikin ɓacin rai mara misaltuwa. Me na yi? Ta bashi amsa tana hura masa hanci tare da kafe shi da nata idon. Me na ce miki ɗazu? Kin san idan tsiya kike ji da shi na fi ki iyawa ko? Kai mana, ina ruwana. Ya longobar da kai yana duban ta haɗe da cizon lips ɗinsa na ƙasa. Kin san halina, sai dai ki ba wani labari na. Ba na ɗaukar irin waɗannan abubuwa, ke ma yanzu ina bin ki a hankali don na san ba ke kaɗai ba ce. Kai duk abin da za ka yi, I don't care. Dan halinka ya zame min man shafawa. Tana gama faɗar haka kawai ta sauko daga kan gado ta nufi ƙofar fita. Saukowa yayi a zuciya ya cafko ta ya juyo da ita ya sauke mata yatsuwa biyar. Kina hauka ne? Za ki fita ki bar ni ko wasa nake da ke? Ta dafe inda ya mare ta a gigice. Ka mare ni? An mare ki ko za ki rama ne?
Ke ba ma mari ba, zan iya miki abin da ya fi shi matuƙar shi mari ɗin matuƙar zafi in har ba za ki kwantar da hankalinki ba. Me kike so na yi miki? Ki fahimce ni. Kuka ta rushe masa da shi. Ka san Allah, tun da ka mare ni ka mare aurenka. Ta wuce shi a fusace, ya murɗa kiɗin ya fito falon. Zuciyarsa na ƙuna yana kallon hannuwansa da ya mare ta da shi. Tamkar wanda an ɗaga ne an mare ta ba tare da yana ƙaunar marin nata ba. Ta ƙarasa gurin akwatin kayanta ta ɗauko daidai wanda ta san ma za ta iya ɗauka, ta ƙaraso gaban wardrobe ɗinta ta buɗe ta dinga ɗaukar kayanta tana zubawa a ciki. Sai da ta cika akwatin ta rufe, ta ɗauki zumbulelen hijab ɗinta ta zira a saman rigarta ta soma jan akwati tana buɗe ƙofa suka ci karo da shi. Zai dawo ɗakin, a gigice yake kallon ta. Oh my God. Subai'a, wai me haka ne? Me kike shirin yi ne? Eh? Ka san Allah ba zan zauna ba, yau a gidan ubana zan kwana, sai ka yi abin da ya fi mari. Ta bi gefensa za ta wuce, ya fisgo akwatin ya jefa da shi, ya rungumo ta a jikinsa. Ke tawa ce Subai'a, babu inda zaki. A ina kika koyi wannan ɗabi'ar yin yaji? Tunda kike da mamakin taɓa ganin ta yi yaji? Duk hargitsin da aka yi a gidanmu, wuya da daɗi, mama bata taɓa yin yaji ba. Me yasa ke zaki yi ƙauna? To, mu ma dai ba mu sani ba, ba mu san dalilin ta ba. Duka duka a nan wurin za mu dakata anti, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Yan comment section, musamman ma YouTube. Ku yi haƙuri, ina ganin abin da kuke rubutowa, kuma na ji ƙorafinku. Insha Allahu za ku ga sauyi.